Labarun duniya.
Adadin waɗanda suka mutu a harin da aka kai wa kasuwar Kirsimeti a Jamus ya ƙaru zuwa mutum biyar yayin da Scholz ya isa gurin da lamarin ya auku. Qatar ta sake buɗe ofishin jakadancinta a ƙasar Siriya. 'Yan tawayen Huti sun cillawa birnin Tel Aviv fadar gwamnatin Isra'ila makami mai linzami. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya isa birnin Magdeburg sa'o'i kaɗan bayan harin da aka kai da mota a kasuwar Kirsimeti, wanda har kawo wannan lokaci ba a haƙiƙance musabbabinsa ba, duk da kama wani ɗan asalin Saudiya a matsayin wanda ake zargi. Kawo yanzu mahukuntan birnin na Magdeburg da ke arewa maso gabashin Jamus sun ce adadin waɗanda lamarin ya ritsa da rayukansu ya kai mutane biyar. Sannan waɗanda suka jikata sun haura mutane 200 kuma 41 daga cikinsu na cikin mawuyacin hali. Cikin ɓacin rai sanye da baƙaƙen tufafi, Bisa Scholz ya ajiye fulawar girmamawa ga waɗanda lamarin ya ritsa da su a yayin da maharin mai shekaru 50 a duniya ya kutsa cikin cunkoson jama'a da ke kasuwar Kirsimeti a daren jiya Juma'a. Scholz ya kuma yi alƙawarin ɗaukar ƙwararan matakai kan masu irin wannan muguwar aƙida tare da kiran sauran ƙasashe da ta tsaure wando don yaƙar masu yaɗa ƙiyayya. Abraman Hassan ya duba mana halin da ake ciki a game da wannan ɓacin rai da Jamus ta waye garin yau a cikinsa, ga kuma abin da ya shirya mana.
Sanye da baƙaƙen kaya, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya aje furanni a gaban cocin daura da wurin da lamarin ya faru, wanda a cewar wani rahoton na wucin gadi na ƙarshe, harin ya yi sanadiyar mutuwar mutane aƙalla biyu tare da jikata wasu da dama a wannan gari da ke arewa maso gabashin ƙasar Jamus. Rahotannin da ba a tabbatar da su ya zuwa yanzu na nuni da cewar mutane huɗu zuwa biyar suka mutu, to sai dai har yanzu ba a tantance ba. Mutumin da ya kai harin, wanda likita ne ɗan shekaru 50 ɗan asalin ƙasar Saudiya, yana aiki ne a wani ƙaramin gari da ba shi da nisa da Magdeburg. Ya isa a Jamus a shekara ta 2006. A halin da ake ciki dai na bincike, har yanzu ba iya tantance abin da ya faru ba a kasuwar ta Kirsimeti ta Magdeburg, wanda lamarin ya faru da yammacin jiya Juma'a. In ji 'yan sandan yankin, waɗanda suka ce ba a san ko wanda ya kai harin ba, ko yana da alaƙa da ta'addanci ne ko kuma yana fama da damuwa ta ƙwaƙwalwa. Wannan matar na daga cikin waɗanda suka ƙetare rijiya da baya. Abin takaici ne ya kuma wuce gona da iri, mun ga yara cikin jini jina-jina, lamarin ba shi da kyan gani. Mu kan mun sha a game da wannan al'amari. Wannan lamari dai ya faru a yammacin ranar Juma'a, inda wata motar ta garzaya cikin kasuwar Kirsimetin garin, inda ta riƙa bankaɗe jama'a ɗaya bayan ɗaya akan hanyarta. Tamara Zishan ita ce ministan cikin gida ta jihar Saxony Anhalt.
Das ist einer der schwärzesten Tage für Sachsen-Anhalt und auch für die Landeshauptstadt Magdeburg.
Yana ɗaya daga cikin ranaku mafi damuwa ga jihar Saxony Anhalt da kuma babban birnin jihar Magdeburg. A halin yanzu muna da mutuwar mutane biyu, amma dai za a tantance a gaba. An kama wanda ya aikata laifin. Yana da takardar izinin zama. Don haka ya yi aiki a matsayin likita na ƙarshe a Berbon.
Er verfügte über eine Niederlassungserlaubnis und damit einen unbefristeten Aufenthaltstitel.
Shi ma magajin garin na Magdeburg, Simon Boris, ta bayyana kaɗuwarta.
Oberbürgermeisterin einer der Landeshauptstadt Magdeburg kann ich nur sagen, wie erschüttert und zutiefst betroffen ich bin.
A matsayina na magajin garin Magdeburg na babban birnin jihar, zan iya cewa na kaɗu sosai da irin wannan abu da ya faru. Zuciyata kuma tana tare da waɗanda lamarin ya shafa, kuma ina isar da ta'aziyata ga dukkanin iyalin waɗannan mutane da aka kashe, waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Za mu ƙara ƙarfafa matakan tsaro dangane da waɗannan bukukuwa da ke tafe.
Von einer Gewalttat, die ihresgleichen sucht. Also ich bin zutiefst erschüttert.
Ina dab da kammala wannan rahoton kuma an tabbatar da adadin waɗanda suka mutu sakamakon harin da aka kai da mota a kasuwar Kirsimeti a Magdeburg, wanda yawansu ya kai mutum biyar yayin da wasu fiye da 200 suka jikkata.
Abraman Hassan kenan. Qatar ta sake buɗe ofishin jakadancinta a Siriya a wannan Asabar bayan ya kwashe shekaru 13 a kulle.
A daidai lokacin da tawagogin ƙasashen duniya ke tururuwa zuwa Damascus domin sake sabunta alaƙa da Siriyar bayan kifar da shugaba Al-Assad. Katar kin dai wato Katar ɗin dai ita ce ƙasa ta biyu bayan Turkiyya da ke sake buɗe ma'aikatar diflomasiyarta a hukumance a Siriyar, tun bayan zuwan 'yan tawayen HTS kan madafun iko a ranar 8 ga wannan wata na Disamba. Kotun soja a Pakistan ta yanke wa mutane 25 hukuncin ɗauri a gidan kaso bisa samunsu da hannu a shirya zanga-zangar goyon bayan tsohon firaministan ƙasar Imran Khan, wanda shi ma a halin yanzu ke tsare. A cikin sanarwar da kotun ta fidda, ta ce ta yanke wa 14 daga cikin mutanen hukuncin ɗaurin shekaru 10, yayin da ta sassautawa sauran, sai dai bata yi wani ƙarin haske akan dalilan da suka sa aka hukunta kowannensu ba. Wannan hukunci na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da dubun dubatar magoya bayan Imran Khan suka buƙaci da kotun Islamabad da kakkwabta sakinsa, lamarin da ya haifar da rikici a babban birnin na Pakistan. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Wani makami mai linzami da aka harba daga Yemen ya fada birnin Tel Aviv, fadar gwamnatin Isra'ila, a daren jiya Asabar, tare da raunata mutane akalla 16. A cikin wata sanarwa, 'yan tawayen Huti na Yemen sun ɗauki alhakin tillawa Isra'ila makamai masu linzami da nufin lalata wata cibiyar soji da ke yankin Jabba a tsakiyar ƙasar. Dama dai kwanaki 2 kafin wannan hari, 'yan tawayen na Huti sun cillawa Isra'ilar wasu makamai da bata yi nasarar cafke su ba, lamarin da ya haddasa gagarumar barna a wata makaranta da ke kusa da birnin Tel Aviv. Daga nata ɓangare, ita ma Isra'ilar ta ce ta yi ruwan bama-bamai a wasu cibiyoyin samar da makamashi na 'yan tawayen a nisan sama da kilomita 1,500 daga kudancinta, tare kuma da yi musu barazanar za su ɗanɗana kudarsu. Fafaroma Francis ya yitar da Allah wadda a wannan Asabar da harin da ya siffanta da na rashin tausayi wanda Isra'ila ta kai a zirin Gaza na Falasɗinu, lamarin da ya ritsa da rayukan yara ƙanana har guda bakwai. A cikin wani jawabi, shugaban mabiya ɗariƙar ta Katolika ya ce yin ruwan bama-bamai kan yara ƙanana abu ne na rashin imani, kana kuma ya ce lamarin ya baƙanta masa rai matuƙa. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce harin da Isra'ila ta kai Jabaliya a jiya Juma'a ya jikkata mutane 15 baya ga yaran ƙanana su biyar, dukkaninsu ahalin gida guda. Sai dai rundunar sojin Isra'ila ta musanta waɗannan alƙalima, da ta ce a ƙididdigarta adadin bai kai haka ba. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
Albasa ita ce aikin lambu na kasuwa na farko a jamhuriyar Nijar. An ƙyasta abin da ake nomawa a shekara ya kai tan 500,000. Kuma ƙasar ita ke riƙe da matsayi na biyu a cikin masu noma albasa a yankin yammacin Afirka. To amma a shekarar bana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka riƙa shatatawa ko ina a cikin ƙasar ya sa an gaza samun yabanyar albasar, abin da ya sa ta yi ƙaranci a bisa kasuwanni kana ta yi tsada.
Mu dai abin Allah ka mu sauƙin shi. Da muna sayan ta 150 ƙaramar roba, ta komo jika da 50, yanzu 250, 2.5. Bahu ya yi ƙarin bahu, ina jin he mai kuɗi ta kai jika 40 da wani abu bahunta ko 60 ma.
Sai a biyo mu sannu a hankali a cikin shirin wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
Ƙasar Nijar takan fitar da sanannun nau'ika na albasa irin ta galmi, wadda ɗanɗananta a cikin miya yakan ƙara garɗinta, abin da ya sa a kusan ɗaukacin yankin yammacin Afirka kama daga Cote d'Ivoire da Burkina Faso da Ghana 'yan kasuwa ke zuwa suna sayan albasar a Nijar.
Jihar Agadas da ke arewacin Nijar ɗin na ɗaya daga cikin wuraren da 'yan kasuwa ke zuwa sayan albasar. Wannan mutumin wani dila ne da ke sayan albasar ya je Agadas cinikin albasar, amma ya taras da abubuwa sun canza.
Moi, c'est Bamogo Moumouni, depuis le Burkina. Oui. Donc, je suis à Agadez pour chercher oignon. Et d'après les Hausa, Albasa.
Sunana Bamuro Mumuni daga Burkina Faso. Na zo Agadas domin neman albasa kamar yadda sunanta yake da Hausa. A bana dai abin ba sauƙi. A bara mun riƙa ganin albasa da yawa. A rana ɗaya za a iya samun motoci 30 zuwa 40 masu dakon albasar. Amma bana abin ba haka yake ba. Sannan farashin ta ya yi tashin gwauron zabi.
Dans la journée, on peut avoir au moins 30 camions, 40 camions comme ça. Mais cette année-là, il n'y a pas ça. Et puis, en plus aussi, le prix est cher.
Akwai dai wani nau'in na albasa, farar albasa wacce ake noma ta a jihar Tilaberi da ke a yankin yammacin ƙasar, baya ga Galmi da Agadas. To amma dukkaninsu ambaliyar da aka samu ta lalata noman da aka yi. Sannan ga matsala ta rashin tsaro da ta hana manoman na Tilaberi yin sakat. Ahmed Wanu mashawarci ne a majalisar manoman jihar Agadas.
Bana an fuskanci tsada albasa, albasa ta yi kuɗi wanda yake ta jima ba ta yi su ba, ko kuma tun nan wurin mu nan Agadas ba ta taɓa kai kuɗi irin waɗannan ba. To shi kuma da abun da aka sani lokacin shekarar da aka yi ambaliya irin wagga ta ba. A bana da aka yi albasa ba ta yin kuɗi sosai tunda masaya abba su zuwa. Amma abun mamaki, bana masaya sun zo, albasa ta yi tsada, take kudu take siyowa sosai. Abubuwan da suka sa yanayin lokacin da aka yi albasa shekarar bana, in kun gane lokacin nan na damana, yanayin ambaliya da yanayin ruwa, inda ita albasa ba abu ne ita da ruwan sama ba su shirya ba. To a lokacin nan duk yanayin lokacin a cikin duniya ruwan sama ake sosai da sosai, balle inda ake noman albasa. Ya zan bisa babu inda aka yi albasa in ba cikin jihar gaba ta Agadas. Jihar gama ta Agadas sai wane da wane, tunda yake mutane duk sun kakkabe irin da ke gare su. Ka zuba so guda ka shibka ta mu, ka zuba iri rashin lahiya ya kama shi, ka kara zubawa shikenan. To zan bisa albasa sai ta yi karamci, mutane kaɗan ne suka yi, kuma babu ita balle wanda yake cewa ana samo ta ta Najeriya, ta Burkina, ta Ghana ba babu albasa. Yanzu Agadas kurum ake samun albasa kahin a tar da ta Tawa. Kaga a lokacin nan ma wajen su tawan nan an daɗe ana ruwa, an daɗe ana ruwa, abin da ya sa ma a lokaci har yanzu su isa tar da ta albasa.
Karanci da rashin albasar ya sa wasu 'yan kasuwa a Damagaran zuwa Najeriya domin sayo ta, sai dai takan zo masu da tsada, in ji wani ɗan kasuwar da ke a birnin Damagaram.
Ko mata masu saya ma za ka ji sun ce ma ta Najeriya bata da huwa. Kenan saboda mu ta mu ta nan ta yi, ba a sa mata taki sosai, kuma dai muna da ƙasa mai kyau. Kira na ga masu sayan albasa, ba ma albasa ba, duka kayan miya. Kwana biyun wannan tumatir ma shi ma ya tsada duka saboda wannan harkar ta Christmas. Tunda inda ake kawo shi, in ka san kuka tura kuɗi yau aka sabke muku kaya, in kuka yi kira za a muku wani aiki, sai a ce kowane kwandon tumatir ya ƙara 3,000 ko 4,000. Idan aka kawo dole za a samu ƙarin kusan jika 200 ko 300. Masu saya suna kuka. Mu abin da za mu ce ma masu sayan albasa da duka kayan miya, kowa in ya zo sayan kayan miya ya yi haƙuri da abin da ya gani. 'Yan kasuwa ba su da laihi a wannan aiki, musamman ma ƙananan 'yan kasuwa masu kasawa ba su da laihi akan wannan abin, saboda su sai an kawo za su je su saya, wani zai siya ɗaya, wani ya siya biyu, wani ya siya uku. In ya saida ne zai samu ɗan abin da zai ruwa ma kanshi asiri. Kenan shi baya cikin wanda za a ce ya sa tsadar wannan ta yawaita ko kuma a yana da gudunmuwa a cikin wannan tsadar. Shi wannan tsadar, musamman masu gidanmu masu kawo albasa sun yi danganta ta da wannan sallar ta Kirsimeti da ta gabato kusa, saboda shi ne komi duk inda aka je sayan kayan kawai sai a ga yayi tsada.
Mata masu sana'ar girki na sayarwa da ma na abincin gida sun nuna damuwarsu game da tsadar da albasar ta yi, kamar yadda za a ji.
Hajiya Halima nake. Albasa gaskiya ta yi tsada, tana da tsada, muna ji da albasa mu da muke aiki da albasa. To yanzu dai buhun suka ce jika 40, buhu jika 40. Mu bin masu yin buhu gaskiya ta 100 ta 150 a leda ake.
Sunana iya mustik na yin awara a kofar rajiyo amfani. Alhamdulillahi, albasa ta yi komi tsada. Mai tsada, albasa tsada, ice ma na shagalin shi. Ko abin alhamdulillah za a ce Allah ka mu sauƙi. Yanzu ta hi nama tsada ma. Da an ka sayi ɗan rabin roban nan karama, kana sayan ta 150, yanzu jika 2.5 take, jika 250, jika 2.
Mu dai abin Allah ka mu sauƙin shi. Da muna sayan ta 150. Ƙaramar roba ta komo jika da 50, yanzu 250, biyu da rabi. Bahu ya yi ƙarin bahu, ina jin he mai kuɗi ta kai jika 40 da wani abu bahunta ko 60 ma.
Akan wannan matsala, ministan kasuwanci na Nijar ya gana da manoman albasar domin jin irin hanyoyin da za a bi domin shawo kan wannan matsala. Tsalha Ibrahim, wakilin masu kula da kasuwancin albasar a birnin Yamai, ya yi ƙarin haske.
To lalle sun saurare mu, mun saurare su. Babban abin da an matsala da ruwan nan da an kai huraren da ya kamata a sa albasa, ruwa sun bata. An sa farko an bata, an sa bi an bata, na uku ne aka samu kaɗan kaɗan. To na uku wanda ya saura ya yi kaɗan ne ga al'umma, to shi an maharin dalilin tsada. Amma yanzu muna kira da gwamnati, 'yan kasuwa da manoma suna neman tallafi, tunda yanzu albasar da aka ci nan ya mai cikin kashi 5, kashi 4 duka albasa ce ta waje, Alger, Nigeria, nan Benin wajen ɓangaren Malbe, kashi guda na Niger. Abin da ya gamsar da mu, kira da minister ya kire mu na commerce, saboda ana son duk abu cikin ƙasa wanda an ga ya zama matsala sai a kire masu aikin shi a zamna a ci a ɗauki mataki.
Suku ce muna mu ƙoƙarin mu kawo ta da ƙasashen waje mu kawo. Mun ce dama muna kawo ta, amma kawo ta da muke yi bisa hanya ana gallaza muna. Jami'an tsaro na gallaza muna, kamar akwai wani abu da aka ce ma fufure, kamar kuɗin da ka ba su na banza ba a baka takarda. Tun daga iyakan Nigeria har ta ka cikin Yamai, kuɗi da kaka ba da na banza ba a baka takarda. In ka tai Nigeria ka so ta, za ka kashe jika 80 da goma tun daga can ba da kuɗin transport ba. Kuma ka zo ka kashe kuɗi bisa hanya wajen jika 500. Kaga dole ne da transport kinka da ka kashe da kuɗin na hanya na banza da ka kashe, dole sai ka yayyanka suka azabi suka ke cikin nan 80 da goma don ka samu wani abu.
A ƙarshe, Tsalha Ibrahim ya ce sai gwamnatin ta